Saboda haka ya ku bayan Allah, ƙaunar manzon Allah ibada ce. Sannan babu masu ƙoƙarin kare darajar manzon Allah kamar ahlus sunna. Shi yasa abin mamaki ne kaga ana kaiwa da kawa ko wannan qadiyya ta Malam Lawal Abubakar Triumph a Kano ya ishe mu aya. Ahlus sunna ai gaba ɗaya su ne waɗanda suka fito don ba da kariya da irin waɗansu abubuwa da aka riƙa kawowa ana jingina shi da manzon Allah, alhalin ƙarya ne. Dole sai an dubi Alƙur'ani me ya ce. Allah ya fi mu son manzon Allah, wani irin girmamawa ya mishi? Sabon manzon Allah sun fi mu son manzon Allah, wani irin girmamawa suka yi? Wai ba aiki da ka ba ne kawai don kana son annabi ka ƙirƙiro waƙa. Akwai sahabban da suka iya waƙe na kare manzon Allah tun a zamaninsa, kuma sun yi. Akwai waɗanda suka ɗaukaka darajar manzon Allah fiye da haka, annabi ya ce a'a, kun wuce gona da iri. Saboda haka ahlus sunna su ne masu ƙoƙarin ba da wannan kariya. Abinda Malam Lawan ke ƙoƙarin yi da duniya koko aka kasa fahimta shine waɗansu karamomi da waɗansu 'yan bidi'a ke ƙoƙarin su kai karaman da girmamawa ga shehinansu, amma sai a jingina ga annabi tukunna, domin ta nan ne za a raba har a kai ga girmama wannan shehi. Don haka abin da ke karantawa shine ku gane sahabban manzon Allah ba haka suka girmama annabi ba, Allah ba haka ya girmama manzon Allah ba. Mu ma masu son annabi, soyayya da girmamawa ba da ka ake yi ba, ana yi ne da bin Alkur'ani da sunna. Saboda haka a duba a gani. Don haka ina kira ga wannan kwamiti da aka saka don ta tantance, ta yi adalci. Wannan bawan Allah an kira shi, an zauna, a tambaye shi abubuwa da ya faɗa ina asalinsu daga sunna, daga Alƙur'ani da sunna. In an samu to ai babu ja. Saboda haka abin bai yi kama da abin da ake so a kamanta da abin da ya gabata, wanda ke ƙoƙarin cin mutuncin manzon Allah, wanda ƙarshe dukkan ahlus sunna, dukkan maluma suka haɗu suka yarda cewa wancan da aka kama aka ɗaure ai ga laifin da ya yi. Don haka ina kira ga gwamnatin jihar Kano da sauran gwamnatoci kar su sanya siyasa cikin abin da ya shafi Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Idan ka ce za ka kama malamin sunna saboda aƙidar da yake karantarwa, to babu inda za ka ajiye sauran malaman, domin abin da yake kan shine duk ahlus sunna yake kai. In ko kace za ka ɗaure ahlus sunna, ai baka da gidan fursuna da za ka iya saka, ba a Kano ba, a Najeriya. Don haka kar ka ɓata wa kanka lokaci. Abinda Malam Lawan Triumph ke kai shine duk wani ahlus sunna ke kai akai. Saboda haka in kace zaka kama shi, to zaka kama duk ahlus sunna ka daure. Saboda haka zaka wahala kanka. Shi yasa babban kuskure ne mataimakin gwamnan jihar Kano yayi wani jawabin da ya siyasantar da maganan kama Abdul Jabbar. Muna kira gare shi ya gyara wannan, domin kama Abdul Jabbar da 'yan izala da 'yan ɗariƙa da sauran sufaye duk suka haɗu suka yi ittifaƙin cewa abin da ya yi ya saɓa wa Alƙur'ani, ya saɓa wa sunna, ya ci mutuncin manzo Allah. Ittifaƙan duk sun yadda. To idan ka zo ka ce wannan siyasa aka yi a baya, to mataimakin gwamna ka yi kuskure. Gwanda ka janye wannan magana don gyara. Allah ya ba da ikon gyarawa. Allah madaukakin sarki ya ƙara haɗa kan ahlus sunna. Duk abin da zai taimaki zaman lafiyan ƙasar nan muna fatan sa. Kuma Alƙur'ani ya warware mana matsala idan da ahlus sunna da waɗanda ba su ba suka yi saɓani, inda sun yarda da Qur'ani sun yarda da sunna, sai Qur'ani ya ce farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wurin warware matsala in an koma wa Alqur'ani an koma wa sunna, sai a warware shi cikin lumana ba tashin hankali. Allah ya ce to a dubi Qur'ani, ba a samu ba hadisi a duba, ya samu to in haƙuri in karɓi hadisi, kai ma kai haƙuri ka karɓi hadisi, sai mu zauna lafiya. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Allah muna roƙonka duk abin da zai kawo mana tashin hankali a wannan ƙasa, Allah ka magance mana. Allah ka shiri shugabanninmu, ka ba su ikon yin adalci, ka ba su ikon ɗaukan matakai akan tsaro a Najeriya, a samu kyakkyawan tsaro. Allah muke roƙonka, Allah ka farfaɗo mana tattalin arzikin Najeriya, Allah ka ƙara haɗa kan al'ummarmu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'daka a'da ad-din wansur ibadakal mu'minin. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.
الله أكبر.